Cewa kowa ya san abin da ya tara mu a wannan guri, amma zan maimaita shi. Makasudi a taƙaice shine sanin mahimmancin juna, sanin mahimmancin ma'amala tare, wadda da an yi bayanin abubuwan da suka kawo mu na wannan waƙa da muka yi ta A Bamu a Huta ta
Ka koma bayansa.
Mafara, wadda aka sa challenge na miming ko kuma rawa ga waɗanda suke wannan sana'ar ko kuma ke wannan sana'a, wanda ya ci na ɗaya da na biyu da na uku da na huɗu, har ma na 20 aka ce. To yanzu kuma ga shi abin ya ninka, an ce duk wanda ya shiga ma yana da abin da zai samu insha Allah. Ni na san wannan ƙaramin abu ne a gidan Alhaji Abdulaziz Yari. Dan wannan shi ne ya kai mu karamtawa da mutuntawa. Duk wanda ya san Abdulaziz Yari ya san shi da mutunta duk wanda ya fiye mu'amala da shi da ma wanda bai fiye mu'amala da shi. Abu guda ɗaya ne dai, kowa ya sa Allah a ran shi. Duk wani abu da kaga ya faru, to kafin ma ya faru Allah ya riga ya rubuta shi. Ina fatan waɗanda ba su sunansa a wannan kashi na farko ba, ko waɗanda 'yan kwamiti suka tantance, su ma su yi haƙuri, ga shi an ce akwai layinsu. Honorable Zanna ya magana, ya ce nan gurin guri ne na midiya. Duk wani abu da ke so ya je, duk inda zai je, idan ka faɗe shi a nan zai je. To ina da saƙo. Saƙon guda biyu ne, bai kai uku ba, ba na so ya wuce huɗu. Abdulaziz Yari ɗan APC ne na asali. Suna cikin waɗanda suka yi ma APC raɗin suna. Ba za mu ce sun haife ta ba, amma da su aka haife ta. Su suka raɗa mata suna, suka ba ta gurin zama, suka yi mata duk wani kwaskwarima da zai zama mutane sun karɓa. Kuma abu ɗaya ne yake son mu bi shi, yake sa mu bi shi zuwa biyu. Na farko ne, ya yarda duk wani ɗan jam'iyya da ma ba ɗan jam'iyya ba, in dai ya yarda ɗan Najeriya ne shi, ya ci gajiyar arzikin wannan ƙasar tamu. Na biyu, abin da yake so ko da yaushe ya ga ɗan jam'iyya yana farin ciki. Dan idan ɗan jam'iyya ran shi a ɓace ne, to zai kawo maka wanda baka so a mulki. Amma in ɗan jam'iyya ya farin ciki, zai zaɓi wanda yake so ya mulke shi. To saɓanin da muke samu, ba za ka ce kowa sai ya zama ɗaya ba. Amma in Allah ya yarda, wannan saɓani an zo dab da gurin daidaitawa. Ka san an ce idan kura ta kura, sai kuma Allah ya sako ruwa, sai ya komai ya kwanta. To muna fatan wannan kujera da Abdulaziz Yari ke nema Allah ya bashi. Muna fatan kuma Allah ya shigar da mu ciki gadan-gadan. A ciki muke. Abin da nake nufi, duk waɗanda muke mu'amala da su ko waɗanda suke cikin wannan hidima, su san wannan kujera tana hannun Abdulaziz Yari. Saboda ya mana magana ɗaya, biyu, uku. Akwai mutane da yawa waɗanda muka je da shi gurin Abdulaziz Yari, ba yana son shugaban jam'iyya ba ne don ya wani abu. A'a, yana so ne don ita wannan jam'iyyar su suka haife ta, su suke so su ga ta gyaru, ta zauna yadda ya kamata ta zauna. Tunda shugaban ƙasa yana da buƙatar hakan, to shi ma yana da buƙata. Muna roƙon Allah, muna roƙon al'umma da su taimake mu da addu'a. Wannan mukami idan ya zo hannun Abdulaziz Yari Shehi, Allah ya taya shi, Allah ya shiga cikin lamarin, Allah ya taimake mu. Idan ya hau ɗin ma mu ci gaba da masa addu'a akan wannan tsari. Na gode, na gode, na gode. Akwai abu na ƙarshe, kamar yadda Zanna ya faɗa, wannan abu, wannan waƙar ba ita bace kawai, ba a fara ba ne ma. Saboda mu akan maganar wanda yake ganin mutuncin mu, yake ganin mutuncin sana'ar mu, ya yarda da abin da muke yi, to sai inda ƙarfin mu ya ƙare. Saboda haka Abdulaziz Yari ya fito takara, in Allah ya yarda, in dai ba shi ne ya ce baya takara ba, to duk.
Inda ya ɗunguma muna tare, duk inda ya ɗunguma muna tare. Saboda haka yanzu akwai wata waƙar ko ta ɗauki sunan shugaban ƙasa da kuma yadda fatin zai zauna lafiya, ya zauna daram da kam, mu ƙara cin zaɓe, mu ƙara cin zaɓe, mu ƙara cin zaɓe. A yi haƙuri kada a ce na zo da siyasa, na ce